English Test 2, wato jarrabawa Turanci ta biyu. Fill in the gaps, ku cike wannan guraben da ba komai. To spell the names of days, domin ku rubuta, ku yi spelling wato sunayen ranaku, months, watanni, and the seasons, da kuma yanayiyyuka na shekara, kamar yadda muka a darasin da suka gabata. Kuma wannan test ɗin, test 1 ita ce muka a satin da ya wuce, to yau ga test 2. Kuma a yau zan tura muku result ɗin da kowa ya samu da wanda suka fi ci a cikin aji domin ku gani. Ga su nan giɓinan nan, ga su nan 11 ne, items 11 ne, from 1 to 11. In kuka kalla komai da komai za ku gani wannan sunan season ne ko sunan date ne ko sunan months ne, ma'ana sunan rana ne ko sunan wata ne ko sunan yanayi ne na shekara. Za ku ga abubuwan da aka cire, ku tuno menene a hankali. Kuma kamar yadda ne ɗin nan akan takarda mutum zai mun kamar yadda aka yi wancan, akan takarda zai mun ya ja waɗannan layukan, akan layin mutum zai cike abin da ake so ya cike da babu shi domin alama ta ya yi aikin. Sannan kuma zai mun su ne kamar yadda aka yi haka, a sa number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 har ya je 11. A ƙarshe abin da yake cewa, submit your answers tomorrow, ku turo amsoshinku su ma gobe, kar su fice gobe. I wish you good luck in your English studies. Da fatan shi ma kun fahimci wannan test ɗin, sai in muku fatan Allah ya ba da sa'a ya zuwa test ta gaba.